ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Muna farawa da ƙara jaddada godiyarmu ga Allah Tabaraka wa ta'ala wanda ya faɗa rayuwarmu ta kawo wannan rana ta Talata, wanda yau muna 23 kenan ko? Haka ne? 23 ga watan biyu, watan Safar, hijira ta manzo sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara 1444. Yau ita ce ranar 20 ga watan tara shekara ta 2022. Allah Tabaraka wa ta'ala cikin yardarsa da amincewarsa ya haɗa fiskokinmu a wannan masallaci mai albarka, Masjidu Nurul Islam, da ke nan farfajiyar Esteem International School, Wuse Zone 4, a nan babban birnin tarayya Abuja, domin ci gaba da karatun wannan littafi na Athalathun al-Mubashiruna bil Janna, wato mutane 30 da suka tsallake ko aka yi musu bishara da aljanna, wanda a cikinsu mun ji da dama. Muna kan Sayyidu Shababi Ahlil Janna ko Alhassan dan Aliyu, Allah ya ƙara masa yadda, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa Alhassan wal Hussein sayyida shababi ahlil janna. Alhassan da Hussein su ne jagororin matasan aljanna, inda ka cire Isa ɗan Maryam da kuma Zakariya ɗan Yahya. To mun ji cewa dai shi dai Alhassan wani irin kyakkyawa ne, ya fi kowa kama da manzan Allah. Ana ganewa? Ina ga ko nan aka tsaya, ko da nan aka tsaya a ce wane ya fi kowa kama da annabi, malam wannan kaɗai ya isa baiwa. Eh, Alhassan ɗan Aliyu ɗan Abi Talib ya fi kowa kama da manzan Allah, amma duk da haka 'yan shi'a ba su son shi. Ana ganewa yi? Duk wanda ya taɓa ganin annabi sallallahu alaihi wasallam, idan ya ga Alhassan ya san jikansa ne, ya san Alhassan na manzan Allah ne. Jama'a muna gane wannan kama, abinda ake cewa kama, domin Allah shi ke tsaga kama. To nan kan Allah ya tsaga kama. To shine ashbahun nasi bi rasulillahi. Sannan akwai ma shaida ta Abubakar, Allah ya ƙara masa yadda. Wata rana sun fito masallaci, ai mun karanta, da Abubakar dawa da Aliyu dan Abi Talib, sai ga Alhassan ya ce wannan yaron ya fi kama da manzan Allah fiye da kai. An gane ai? Abubakar ya ce wannan yaron Alhassan ya fi kama da Annabi Muhammad fiye da yadda ya kama da kai mahaifinsa. Ana ganewa? Aliyu yana mai yana murmushi, ya ji daɗin wannan shaida da aka faɗi, a ce ɗansa ya fi kama da annabi fiye da yadda ya kama da shi. To kuma daga ina ka samu wannan? Daga Fatimatu Zahara. Ana ganewa ai? Ita ce malamai ke cewa Fatima diyar manzan Allah, idan ka ganta ka ga annabi kamar an tsaga kara. Ana ganewa ai? Kamar an tsaga kara. Waɗannan bayan Allah kullum muna faɗakarwa kafin mu kutsa tarihinsu. Wallahi ba ka da abin da za ka yi ka kamo waɗannan, ko ibada ko imani ba ka da shi ko ɗaya wanda za ka iya yi ka kamo su. Fatashabbahu in lam takunu mithlahum. Fatanmu a ce da mu da 'ya'yanmu mu ɗora kanmu akan abin da ya kamata, yadda waɗannan bayan Allah za mu koyi da su. Wanda duk da mun karance tarihin sahabbai na suwar da sauransu, amma har yanzu ina jin marmarin tarihin sahabban nan. Ana ganewa? Tarihin sahabban nan, domin magana ce da baka gajiya da jinta, magana ce wadda yake da kakalla. To idan dai mutum na da dubara sai irena kansa. Allah ya ba mu iko na yin koyi da su. To mun tsaya inda muka ji bayanin Abubakar game da Hassan, bayanin Umar game da wa?
Game da Hassan, yadda Abubakar ke girmama Alhassan da yadda Umar ke girmama shi. To yau bari mu koma kan mahaifinsa, ya girmamawarsa, don mun yi dan Usmanu gaba ɗaya ko? Ya girmamawan Aliyu gawa ga Alhassan. Wa amma Aliyu ibn Abi Talib, ana za mu tashi ko? Shafi na 103, ba na muka kwan ba? Wa amma Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu fa haddith anhu wala haraj. Dangane da Aliyu dan Abi Talib, to faɗi yadda kake so, ba ka da ko damuwa, faɗi kan ka tsaye, wala haraj, ka faɗi dangas. Faƙad kana mughraman bil Hasan, shi ma ya jarabtu da son ɗansa Alhassan. Ana ganewa? Aliyu ɗan Abi Talib ya jarabtu da son Hassan ɗan Aliyu. To kaji, mukriman lahu ikraman za'idan. Aliyu yana girmama ɗansa Hassan girmamawa da ƙari, girmamawa ta musamman, yana ba shi girma iya girma. Eh, wata rayuwa sai sahabbai. Kaga ɗa na girmama uba, uba na girmama ɗa, sai sahabbai. Kaga ‘ya na girmama uwa, uwa na girmama ‘ya, sai sahabbai. Saboda rayuwa ce da aka gina ta domin Allah, an san Allah ɗin kuma Allahn ake nufi. Allah ya gyara zukatanmu. Wa yu'azzimuhu wa yubajjiluhu. Aliyu ɗan Abi Talib yana girmama Hassan, yana daraja shi. Wa qad qala lahu yawman, wata rana Aliyu yake ce wa ɗansa Hassan, ya bunayya, ala takhtubu hatta asma'aka? Shin baka yi huɗuba ba, baka hau mimbari ka yi huɗuba ba ta yadda zan saurare ka in ji? Ba fa so nake kowace gaba sai na muku karatu ba, ina ganin kun fahimci gaban nan. So yake ya ga kamun me? Kamun ludayinsa. Duk wanda ka ji mahaifinsa ya tashi ya ce wane tashi ka yi huɗu ba, in ka ji wane ba haka nan ba, akwai dalili. Tashi ka yi huɗu ba, ka ko san huɗu ba ba rawan 'yan mata ba ne. Tashi ka yi huɗu ba. Aliyu dan Abi Talib yake cewa ɗansa, ashe ba za ka yi huɗu ba yadda zan ji huɗu ba ka da kunne na, in ji abin da za ka faɗi? To kaji, faƙala sai ce, inni astahayi an akhtuba wa ana araka. Eh, kunya nake ji, Alhassan ɗan Aliyu, ina jin kunya in yi huɗu ba gani ga ka a gabanka dai in yi huɗu ba. Allah ka ba mu irin wannan kunya, don kaga wannan kunya ce wadda ake da buƙata. Ya zamanto kana jin kunyan yin wani abu gaban malaminka, kana jin kunya ka yi a gaban mahaifinka. Irin wannan kunya shari'a tana son ta. Ana ganewa ai. Akwai alkhajalu, kunya da za ta hana mutum yin abin da ya kamata, kunya irin ta gazawa, wanda mai littafin tarbiyya na Tarbiyatul Aulad fil Islam yayi bayani. Ita ce kunyar da mutum za a ce fito ka yi abu kaza gaban jama'a ya kasa yi. Wannan irin kunya ba a so, ana so a cire ma yaro wannan, saboda khajalu ne, aibu ne. Ana ganewa? Amma kunya ya zama yaro yana jin kunyan manya. Idan yaro ya zama ya fetsare, yana iya yin maganar da ya ga dama a gaban kowa, ko da ko yana da awa ilimi, to za a samu matsala. Ku fahimci wannan. Ka ganin mahaifinsa ne, kuma ya san cewa waye ɗan, kuma ya san abin da ya kwankwaɗa masa. Ba ka tashi ka gwada ba in ga kamun ludayinka? Ya ce baba kunya nake ji. Allah ka ba mu kunya. To daga nan fa zahaba Aliyun fa jalasa haythu la yarahu al-Hasan. Aliyu sai ya tafiya, sai ya nisa ta inda Hassan baya ganin sa. Thumma qama al-Hasan fi nasi khatiban wa Aliyun yasma'u. Nan ne Al-Hasan ya miƙe yana sakin huɗuba cikin mutane, Aliyu na gefe yana jinsa, yana jinsa amma baya me, baya ganin sa. Ya miƙe yana sakin wannan huɗuba, fa'adda khutubatan balighatan fasiha. Nan ne Alhassan ya saki huɗuba wadda ta kai huɗuba, wadda ke cike da balaga da fasaha.
Ana ɗaukan magana ana aje ta sanka sanka. To kaji malam, Allah ya ji kan Malam Abdul Jalil na Banis, Malam Abdul Jalil Dabo, Allah ya gafarta masa. Ai malam nakan ce khatibul umma, bawan Allah nan in yana ma huɗu ba kai ka san ana maka magana. Baiwa ce, eh baiwa ce. Allah na aje baiwarsa inda ya so. Eh, Allah ya gafarta masa. Malam bawan Allah nan ya zo yana huɗu ba yana maka bayanai, ba so kake a bari a yi sallah ba, a ci gaba da huɗu ba. To kaji, to amma Allah ta'ala baya barin wani dan wani, dukkan mu akan layi muke. Allah ya gafarta masa, ya karɓi aikinsa na alkhairi. Falamman sarafa ja'ala Aliyun yaqulu, a lokacin da Alhassan ya gama huɗu ba, mahaifinsa Aliyu ya ci gaba da cewa zuriyatan, mu je zuwa ba'duha min ba'din. Sai me? Wannan zuriya ce ɓangare daga ɓangare yake, bi ma'ana haka muke. An fahimta ai, ‘ya'yan gidan abin ne. To kaji, to barewa ta yi gudu zai yiwu? Ana gane magana? Dan mene ake cewa dan wasu ma ya rawa bare dan makiɗa, ko haka ba? Saura ko bai da karatun yau na Hausa. A'a, kawai barewa ba ta yi gudu ba ɗanta ya rarrafe. Yadda Aliyu, idan kana karanta tarihin Aliyu ɗan Abi Talib da hudubobinsa, malam idan Aliyu ya magana sai ka gamsu. Yana daga cikin mutane da suke da fasahan magana. Yana Aliyu ɗan Abi Talib yana daga cikin mutanen da suke da balaga, Allah ya ba su magana. Idan suka yi magana za ka gamsu. To shine ya sa ɗansa ya gwada a gani yaya abin zai ɗore koko daga kanmu ya yanke. Da ya gama sai ya kawo wannan aya ya ce zuriyatan ba'duha min ba'din, ce daga ɓangare ake. To kaji, wallahu sami'un alim. Wa qad kana Ibnu Abbas ya'khudhu ar-rikaba lil Hasani wal Husaini idha rakiba. Kware kuwa, Abdullahi dan Abbas dan baffan manzon Allah, ana ganewa, yana riƙewa Alhassan da Husaini linzamin doki idan za su hau doki. In za a hawa ana riƙe masa linzami saboda kada ya kada ya kada mutum ko ya ji masa rauni. Ana gane wannan? Haka ake yi. Kamar yanzu ka ce yana buɗe mai ƙofa. Idan mutum zai shiga mota ka ga buɗe ƙofa, mai wannan ke gwadawa? Babba ne zai shiga mota, ƙarami yana buɗe masa ƙofa. Abdullahi ɗan Abbas shi ya ɗora wa kansa idan ya ga Alhassan da Alhussein za su hau doki sai ya riƙe musu linzami. Haka yake yi. Wa yara hadha minan ni'ami alaihi, gani yake wannan ma ni'ima ce Allah ya masa ya samu wannan dama. Hakila baka san waye Abdullahi dan Abbas ba, turjamanul Qur'an. Wanda dai aka gama tone-tonen da za a yi da bincike ba a iya gano wanda ya kai Abdullahi dan Abbas sanin ma'ana Alqur'ani ba. In dai a zauna ne a yi wa Alƙur'ani filla-filla, a yi ma mutane bayaninsa, Malam Abdullahi dan Abbas iyaka ne a wannan ɓangare. To amma duk da wannan abin da Allah ya bashi, yana ganin cewa ni'ima ce yewa Alhassan da Husaini hidima a matsayinsu na jikokin manzon Allah. So kaga wanda bai gane me ake magana ba, sai dai ka ce masa dillalin wada, shi ya san kuɗin jariri. Inna ma ya ariful fadli li ahalil fadli zawil fadli. Wanda kaɗai ya san mutuncin masu mutunci malam sai ɗan mutunci. Da yake shi ɗin shi ne, kuma shi ɗin ya kai inda ya kai, ya kuma san menene daraja kuma me ma'anar daraja. Aiko kaga ya kwatanta cewa shi ɗin mai daraja ne, kuma ya san darajar masu daraja. Don haka ya jama'a, mu yi iya abin da muke iyawa, mu ɗauki rayuwarmu da hoton rayuwarmu daga rayuwar bayan Allah nan. Idan muka yi rayuwa saɓanin rayuwarsu, ƙarshe dai za a wayi gari mun yi nadama. Allah ka raba mu da nadama duniya da ta lahira. Wa kana idza tafa bil baiti, idan Alhassan da Husaini suna dawafi a ɗakin Allah a nan Ka'aba, yakadu nasu yuhattimunahuma, kai sai mutane su kusa tattake su, mimma yazdahimuna alaihim Alaihima lissalami alaihima radiyallahu anhuma wa ardahuma. Me yasa mutane ke kusa da take su? Saboda yadda mutane ke cincirindo, yazdahimun, yadda mutane ke cincirindo suke yawa, ba dan komi ba, lissalami alaihima, don a gaida su. Idan labari ya zo cewa jikokin manzan Allah sun zo harami za su yi ɗawafi, to kowa ƙoƙari yake ya samu ya ƙetara ya gaisa da su. To kaji, waɗannan su ne waliyai original da shaidan manzan Allah. An gane ai? Kar ka je ka kawo wani waliyin posta ko wani fake waliyi. A'a, waliyin gaskiya kuma daga shaidar annabi. Waliyan ne kuma dubi yadda ake don a samu a gaisa da su. Allah ya ba su wannan kuma Allah ya taimake su. Me yasa sahabbai suke rige-rigen gaisawa da su? Me hikima? Kowa ya ji annabi ya ce sallallahu alaihi wasallam, ya Allah ina son waɗannan yara, ya Allah ka so su, ka so wanda ya so su. Ko ba haka ba? To kai ka bari a baka a baya? Wannan addu'a ba sai ka samu ka shiga ciki ba. Allah ka sa muna ciki. To dai haka ake yi. Wa kana Ibn Zubair yaqulu, Ibn Zubairu yana cewa, ai mun san Ibn Zubair, mun yi tarihinsa ko, wanda yake dogarin manzan Allah, dan wajen Safiya ne. Kun tuna Safiya gwaggwan manzan Allah, ita ta haife shi, shine Zubairu ibn al-Awwam, wanda mun ji cewa ko da karon battaye da mutum bai taɓa karo da yadda mace ɗan da mace ta haifa ba sai ya ɓalla shi. Bai taɓa yin karon batta da wani ɗa namiji da mace ta haifa ba, Abdullahi ɗan Zubairu sai ya karya shi, ɓal yake ɓalla shi. Kai mala akwai rijalu, an yi rijalu, ga ƙarfin, ga zuciyar, sannan ga horo. Ko ba haka ba? An samu me horo. To kaji, so don haka yake ba da shaida akan Alhassan, shi fa wannan namijin duniya Zubairu dan Awam, yake cewa wallahi ma qamatin nisa'u an mithli al-Hasan ibn Ali radiyallahu anhu. Yace wallahi babu wata ɗiya mace da ta haifi ɗa irin Alhassan. Ai an gane magana, ba a samu ba macen da ta iya tsaye da ɗa guda irin Alhassan ɗan Aliyu, babu ita. Hai malam dillalin wada shi ya san kuɗin jariri, babba shi ya san babba. Eh, to wannan kenan. Wa kana Alhasanu idza salla al-ghadata fi masjid Rasulillah. Alhassan ya kasance in yayi sallar asubahi a masallacin manzon Allah, yajlisu fi musallahu yadhkuru Allah hatta tartafi ash-shams. Yakan zauna a inda yayi sallah yana ambaton Allah, yana zikiri, ba bagauniya ba hayaniya. Nan zai zauna yana zikiri har sai rana ta daga. Ana ganewa? Ni ban san ta inda za mu kawo mu bayan Allah nan ba. Idan akwai wanda ya hango ya gaya mana. Idan ya yi sallah nan zai zauna ya yi ta zikiri har sai rana ta ɗaga. Alhassan ɗan Aliyu. Wa yajlisu ilaihi man yajlisu min sadatin nasi yatahaddathuna indahu. Bayan nan ne ake samun waɗanda suke zama gaban shi cikin jagororin al'umma ana tattaunawa da shi. Manyan mutane su zo su zauna tare da shi ana tattaunawa. Thumma yaqumu ila ummahatil mu'minin. Yana barin masallaci ba inda yake zarcewa sai ɗakunan matan manzon Allah. Ana ganewa? Ɗakunan matan manzon Allah, bi ma'ana gidan kakanninsa ko? Eh, matan kakansa. Fa yusallimu alaihinna, sai ya je ya gaido su. Eh, wa rubbama athafnahu, wani lokaci ma sukan yi masa kyauta. Thumma yansarifu ila manzilihi, ya juya ya tafi mai gidansa. Akwai wasan jika da kaka, amma ba yadda ake cewa ba gaskiya. Kaga nan har kyauta za su bashi, kuma akwai mai Sakin fuska ko Annabi sallallahu alaihi wasallam yana wa jikoki wasa, amma ba irin wasan da mu muke yi ba. Eh, a san yanzu mutum zai nuna budurwa ce wannan mata ta ce. Eh, matar shi ce tunda shi kakanta ne. So duka irin wannan kaga bai da wani asali da za a iya dogaro da shi. Ko wala Allah ban san ko ni na da hujja ba dai, amma dai ba na ganin a samu hujja kai jama'a irin na wasan nan na jika da kaka, hujja ta shari'a fa kila sai dai ko al'adar Bahaushe. Amma kilan wani yana da hujja ya taimaka zai mu ƙara jari. To kaji menene saƙo a nan? Girmamawa tsakanin Hassan da matan manzan Allah. Daga ya gaido Ubangijinsa ya yi sallah, ina yake zarcewa? Gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ya gaida uwayen muminai gaba ɗaya, sannan ya juya ya kama hanya ya yi tafiyarsa. Eh, magana ce da ake cewa tsakanin jika da kaka akwai dai mutuntawa gaskiya, akwai girmamawa da sauransu, amma babu reni. Dan gaskiya za ga mutum ya rena kakansa. An fahimta ai. Wani lokaci sai uban ya shigo ciki, sai ka ga yaro yana gaya wa kaka maganar banza, ai kakansa ne, kai tsohon nan ka cika fitina, kai tsohon nan fa ba hankali ne da kai ba. Yara fa zaka ji mutum ya ce wa kakansa kai fa tsohon nan kaza kaza. Eh, wannan rashin ladabi ne, ba daidai ba ne. Al'umma da ta sa wannan ya ci gaba a cikinta ba albun alkhairi take koyarwa ba. In dai za a samu ƙarami ya ci mutuncin babba to akwai matsala. Ana ganewa ai. Shi yasa za ka ga al'amura suna rugujewa a hannunmu. To wannan yana daga ciki gaskiya. A kiyaye, idan kana da kaka ba a hana ka ku yi wasa da dariya ba, amma ka san me wannan ba fa kaɗai mahaifinka ba ne, mahaifin mahaifinka ne. Tsakaninka da shi ba magana mara daɗi. An fahimta ai. Istilahin ma da zaka ji ana gaya masa wannan tsohon ko magana ce ba girmamawa cikinta. So mu yi ƙoƙari mu gyara wannan. Allah ya gyara zukatanmu. Wa ba da wafati amirul mu'minin Ali radiyallahu anhu, bayan rasuwan sarkin muminai Aliyu dan Abi Talib, buya abil khilafa, sai aka yi wa Alhassan mubaya'a ya zama sarkin musulmi. Ana ganewa ai. Mubaya'a sarautar musulunci ta Hassan ita ce fa mafi ƙarfi ko mafi dacewa. Mubaya'a aka yi mishi ya zama mai sarkin musulmi madadin mahaifinsa. To kaji haka nan ne ya faru. Wa kadatil harbu an tadrima bainal muslimina, nan ne yaƙi ya kusa afkuwa tsakanin musulmi. Tanazala li Muawiya radiyallahu anhu anil khilafa. Wannan ba zan so in dogon magana akai ba, amma dai mulki, kaga mulki, kaga mulki a duniya babu abin da ya mulki daɗi duk duniya. Eh, idan kaga mutum yana rigima akan mulki, to ko da ka zarge shi ka tausaya masa. Kun fahimci magana? Mulki da kake gani, duk abin da ka sani bai daɗin mulki ba, ko kuɗi ba su kai daɗin mulki ba. Shi yasa za ga mutum na ɓannata kuɗi, yana kashe kuɗi don ya samu mulki. Idan za ka iya kamar addu'a kawai, ya samu wata jarabawa wanda kai baka same ta ba. Don haka ba za ka san me ke damunsa ba, ciwon da ke damunsa ba. Duk wanda ciwon son mulki ya kama shi, to malam wannan fa ya riga ya hau me, ya hau wato dokin halaka. E, in dai ciwon son mulki ya kama mutum, sai abin da Allah ya yi. Mulki da kake gani, shi yasa suka ce almulku aqim. To kaji mulki wane mutum ya wuce dai da kake tsammani. Kuma duk wannan da kake gani suna neman mulki, ai kaga sun ɗanɗana. Ko mulkin da ake adalci ma an neme shi ruwa a jallo, bare mulkin da ake mai zalunci, bare mulkin da kake yadda ka ga dama, mulkin da za ka taka kowa, ka ji wa kowa. Don haka mulki abu ne na jarabawa. Muna roƙon Allah kada ya jarabe mu da son mulki. Allah kada ka jarabe mu da son mulki da son girma. Allah ka tsare mu. To don haka tanazala li Muawiya radiyallahu anhu anil khilafa. Muawiya ya zama sarkin musulmi, Alhassan ya zama sarkin musulmi. Sai ya zamana ana da sarkin musulmi guda biyu.
Ana ganewa? Sarkin musulmi guda nawa? Guda biyu. Alhassan ɗan Aliyu khalifa ne, Mu'awiya khalifa ne. Ya kenan? Alhassan ya ce ya sauka siyanatan lidima'il muslimina, saboda kare jinin musulmi. Saboda me? Da ai ta kashe musulmi gara shi ya haƙura da mulkin. An gane ai? Shi kuke ce compromise ko? Ya yi sacrifice, ya yi tanazuli, ya sauka daga kan me? Wannan mulkin, saboda a zauna lafiya. Babu darasi a cikin wannan? Eh? Mu fa a yau in an faɗa ne ranmu baya mana daɗi. Ƙungiya guda biyu na ahalus sunna, ƙungiya guda biyu na ahalus sunna, ɗaya baya iya bari wa ɗaya mulkin don a ce sunna ta yi nasara. Ban san ko kun bance ni ba. Ka san yanzu da an faɗa abu ba mu so wai a faɗi gaskiya. Ƙungiyoyin ahalus sunna guda nawa ka sani a Najeriya? Waye ya iya bar ma wani ya ce ni yau na sauka zo a tafi tare? To ga dai Alhassan ɗan Aliyu, ba wai shugabancin ƙungiya ba, a'a, ba shugabancin wani ɗan yanki ba, a'a, shugabancin musulunci na duniya, kujeran manzan Allah. Alhassan ɗan Aliyu ɗan Abi Talib ya sauka daga kujeran manzan Allah, ya sauka ya bar wa Mu'awiya don musulmi su zauna lafiya, saboda jinin musulmi ya tsaru. Wannan magana fihi ma fihi, akwai abin dubawa cikin wannan magana, akwai darasi a gare mu a cikin wannan magana. Don haka jama'a, mu riƙa kallon abin da ke zuwa yana dawowa. A yau a Najeriya aƙalla muna da ƙungiyoyin ahalus sunna ko masu intima'i zuwa ga sunna aƙalla sun fi guda 5 fitattu. Sai dai idan ba cikin harkar kake ba ka sanin me ke gudanawa. Kowa yana ganin ɗayan bai iya sunna ba, shi ya iya. Ana ganewa? Shi ne ahlus sunna, ɗayan ba ahlus sunna ba ne, ko kuwa a'a ba daidai yake yi ba. A nan Najeriya ba laifi ba ne a samu ahlus sunna ƙungiya ƙungiya, a samu izala, a samu ansaru sunna, a samu salafiya, da'awat, a samu ƙungiya daban-daban a cikin ahlus sunna. Wannan ba laifi ba ne. Ina ne laifi yake zuwa? Idan mutum ya fara ganin cewa in baka ƙungiyarsa kai ɓatacce ne, ko in baka ƙungiyarsa ka halaka, to daga nan an samu matsala. Jama'a kun gane magana? Ba laifi ba ne a samu bambancin me kowa ya ta ƙoƙari a irin yadda yake yi, za mu haɗe idan dai akwai ikhlasi, za mu zo mu yi me? Mu haɗe. Babban malamin musulunci Abdulkahir Ibn Tahir al-Baghdadi al-Isfirari at-Tamimi, mai littafin Al-Farqu Bain al-Firaq, ko a ciki yake cewa ahlus sunna wal jama'a thamaniyatu asnaf. Yace ahlus sunna wal jama'a sun kai kala takwas. Sun kai kala nawa? Kala takwas. Ya faɗi wannan magana a ƙarni na uku fa. A ƙarni na uku, domin ya rasu ne ƙarni na huɗu ko? An haife ƙarni na uku, ya rasu ƙarni na huɗu, in ba na yi wahami ba. A kusa kusa yau da faɗin wannan magana ya fi shekara 1000. Ya ce ahalus sunna kala takwas ne. Idan da yau zai dawo, kala nawa zai ce? Sai dai kala 80, ko ba haka ba? Ya ce kala takwas ne, muttafiquna fil usul, mukhtalifuna fil furu'. Sun saba a asali, sun ittifaqi a asali, bi ma'ana ahlus sunna wal jama'a aqidar su ɗaya ce, nan ba bambancin aqida. Ina suka saba? Wajen furu'a, wajen hukunce hukunci. Ka ko san mu yanzu saboda jilsatul istiraha sai wani ya kafurta wani. Eh? Jilsatul istiraha wani na iya danna ma wani kafirci. Ka san kafircin bai da wahala, kamar hon ne kawai ka danna ma wani. Haka aka mai da abin. Allah ji kan Albani ya ce fitnatu takfir. Saboda jilsa mutum yana iya kwashe sati guda wai yana so ne jama'a sai sun fahimci jilsatul istiraha. In kai bayani sau ɗaya ya wadatar, wanda yake so ya yi ya yi, wanda baya so ya bari. Inda haɗari yake, mutum ya ce jilsatul istiraha ba addini ba ce, to ya samu matsala, domin annabi bai yin abin da ba addini ba.
Ku fahimci misali ko da ke badawa. Wanda ya ce dole ce, shi ma kaga ya samu me? Ya samu matsala. Idan ba a yi ta ba, ba sallah. Ashe kaga ya kamata me mu sani, in an yi saɓani a wajen furu'a, ba a kanmu aka fara ba. Mu kalli magabatanmu da suka yi saɓani akan matsalar, kafirta juna suka yi, aibata juna suka yi? Mu me yasa ɗan abin da bai kai ya kawo ba za ka ga muna kafurta juna, muna bid'antar da juna, muna zagin juna? Ba haka muke yi ba a lokacin mu a yanzu. Yin wannan yana gwada abubuwa kamar guda biyu: ko dai rashin yi domin Allah, ko kuma rashin ƙwarewa a aikin. Ko dai ba mu iya aikin ba, ko ba don Allah muke yi ba. To kaji, kawai ka ɗau littafin alfiqihu alal mazahibil arba'a, a ce maka a kaza Maliku ya ce kaza, Shafi'i ya ce kaza, Hambali ya ce kaza, wannan ya ce kaza, a matsala kaza Maliku ya ce. Waɗannan malamai guda huɗu ba su ba ne a immatul mazahib kaɗai, akwai wasu a imma na mazahib wanda Allah bai sa sun yi fice kamar waɗannan ba. Ana ganewa? Haka suke saɓawa, amma da wuya ka samu cin mutuncin juna. Yana jin in ba rasuwan bin nan Ibnu Taimiyya, Allah jikan Ibnu Taimiyya. Ibnu Taimiyya a cikin littafinsa na Tazkiyatun Nafs, wanda yana da kyau a ce musulmi ya karanta wannan littafi, a cikin Tazkiyatun Nafs za ka zo wani babi da ake cewa abrazu khusumi Ibnu Taimiyya, fitattun waɗanda suke adawa da Ibnu Taimiyya cikin Ahlus sunna fa, banda yan bid'a. Akalla an lissafa mutane sun fi takwas, cewa aka yi abrazu, fitattu. Ana ganewa? Fitattu. Duk da ikhlasin wayancan mutane ya fi namu, imanin mutanen can ya fi namu, amma Ibnu Taimiyya sai da ya samu husumu masu ja'in ja da shi, suna adawa da shi, sai da ya samu kamar sama da mutum takwas ma. Idan kana da littafin Tazkiyatun Nafs ka duba, ya kawo su. Ƙarshe ba shi ne ya lissafa su cikin masu faɗa da shi ba, a'a, bayan bai nan ne, ka san tarihi bai barin komi, ko mai daɗi ko mara daɗi sai ya faɗi. To shi ne aka ce daga cikin waɗanda ake ganin suna adawa, suna fito na fito da Ibnu Taimiyya, sai aka kawo su cikin Ahlus sunna, ba yan bid'a ba fa. Jama'a kun bance ni? Idan an samu kamar guda takwas a Ahlus sunna, ina ga wajen yan bid'a? Eh, babu yadda za a yi dan bid'a, mutumin da ya riga ya ginu akan bid'a, musamman bid'a mukaffira ko bid'a wadda ta ginu bid'a ta ɓangaren aƙida, yana da wahala ya ƙaunaci Ibnu Taimiyya, da wuya ya ƙaunaci Ibnu Taimiyya. Ba ma dai dalilin da zai sa ya ƙaunaci Ibnu Taimiyya. Hakan nan Ibnu al-Qayyim. Shi yasa idan ka je ka kalla kaifan taha Ibnu Taimiyya, wai yaya ƙarshen Ibnu Taimiyya ya zama, wani irin matsala ya samu ƙarshen rayuwarsa. Idan ana maka maganan Ibnu Taimiyya, ana so a gwada ma yayi faɗa da masu mulki, yayi kaza, yayi kaza, sai ka ɗauka wani mujrimun ne fa, haka ake siffanta shi. Alhali ƙarancin abin da ya yi a lokacinsa, da aka wayi gari kafirai sun zo suna ƙwace garuruwan musulmi, har khalifa aka kashe, barna suka yi fiye da wadda baka tsammani. Ibnu Taimiyya yana cikin waɗanda ya jagoranci, ya amfani da harshensa da iliminsa, ya jawo hankalin al'umma akan jihadi. Aka haɗu aka yi jihadi, aka ƙwato musulunci daga hannun kafirai. Da addinin sun ƙwace, komi sun ƙwace. Bayan a prison fa aka fito da shi ya yi wannan aikin. Da ya gama aka samu nasara, maimakon a saka ya tafi gida, sai aka mai da shi prison, bursuna. Idan kana karanta tarihin waɗannan bayan Allah, malam, ka san cewa muna cikin jin daɗi, cikin jin daɗi muke, amma waɗanda suka yi aiki sun yi aiki. Allah ta'ala ya karɓa ayyukanmu gaba ɗaya. Wannan gaba mun ji cewa Aliyu dan Abi Alhassan dan Aliyu dan Abi Talib ya janyewa Muawiya daga shugabanci, haka ne ko? Ya janye masa. Wa qad haqqaqa bi dhalika nubuwata ko nubu'ata sayyidil mursalina sallallahu alaihi wasallam. Wannan Alhassan ya tabbatar da abin da manzon Allah ya faɗi indama jalasa alal mimbar, a lokacin da annabi ya zauna wata rana akan mimbari, wal Hasanu ila janibihi, Hasan yana gefen manzon Allah, yanzuru ila nasi marratan wa ilaihi marra. Wani lokaci annabi ya kalli Alhassan, wani lokaci annabi ya kalli mutane. Wa yaqulu, yana cewa inna ibni hadha ko ibni hadha sayyidun. Kun ga wannan ɗanawa shugaba ne. Kun gane magana? Wannan yaron nawa Jikansa ne, amma sai annabi ya kira shi mai ɗa. Wannan jika nawa da kuke gani Alhassan, to jagora ne, shugaba ne. To kaji, wala Allah an yusliha bihi baina fi'ataini min almuslimina. Annabi ya ce tabbas babu koko kwanto da wannan yaron Allah zai sulhunta wata rana tsakanin ƙungiyoyin musulmi biyu da ke husuma. Wannan yaron zai zama dalilin ɗinkewar matsalar. Wanda yake jin wannan sai ya tsammanin rigima ake, Alhassan zai yi sulhu. A'a, sulhun sauka da ya daga kan mulki. A duk lokacin da kake so ka sauka daga kan mulki, sai waɗanda ke kewaye da kai sun ce maka kada ka sauka. Ko? Da za ka yi mulki shekara 4 ta nuwa ɗaya, ka ce kana so ka sauka, waɗanda ka ba kwamishina da sauran suna cin daɗi, suna jin daɗi, ba za su so ka sauka ba. Ranka shi daɗe, ka ci gaba, ai ko mutuwa za ka yi ka mutu akan mulki, kafa mutunci, kaza kaza, ba shine ba, ba za su bari ka sauka ba. Ashe kaga Alhassan sai da ya kora waɗannan 'yan shawarar gaba ɗaya, ya yi faɗa da zuciyarsa, ya yi faɗa da waɗannan mutanen, ya iya ɗaukan mulkin ya damƙa ma Mu'awiya, ya koma gefe ya zama ɗan kallo. Wannan ba ƙaramin darasi ba ne. A duk tarihin Alhassan babu inda nake kallo irin wannan gaba. Yadda mutum zai ɗauki mulki, yadda mulki yake ya ba wani. Malam, wanda aka ce ma ya ɗau mulki ya ba wani, wannan mutum ka duba shi. To jikan manzan Allah ya yi haka, ya ɗauki mulki ya danƙa ma Mu'awiya don musulmi su zauna lafiya. To kai yanzu me kai don a zauna lafiya? Sannan kalmar sayyidun, shugaba, yana nufin wanda yake da mulki, ba mai mulki ne shugaba ba, wanda yake da siffofi irin na shugaba, haƙuri, kau da kai da sauransu, ya zama kana da shi. Ko da cikin yara, idan Allah ya baka yara, za ka ga mai siffar shugaba a ciki, mai haƙuri, mai kaza, mai kaza, duk siffar shugaba, kau da kai, hangen nesa da waye. Cikin yara akwai wanda kai ka san wannan in ya damƙi mulkin jama'a sun shiga uku. Tun yana ƙarami, tun yana ƙarami za ka gane shi. To wannan kaga sifa ce wato khalqiyya ko wanda Allah ya halicci mutum akan ta ya ɗora shi akai, kai kuma sai kai ƙoƙarin samun masa kuma da me wasu nagartan da zai cancanta ya zama shugaba. Domin shugaban al'umma sana'anta shi ake yi, ƙero shi ake yi, tarairayarsa ake yi, a samar da shi don ya zama shugaba cikin mutane. To mu je, wala ansa an azkura Mu'awiyata anna Mu'awiyata radiyallahu anhu. Malam ya ce ba zan manta ba in ambato ɓangaren Mu'awiya da aka yi masa halacci, kana yutihi fi kulli amin ja'iza, kowace shekara sai ya ware kyauta mai tsoka ya kai gidan Alhassan. Cin hanci? A'a, dama don me ake bin nan kan duniya, ba kan duniya ba ne. Duk iya abin da zai buƙata a duniya yana ɗauka ya bashi. Jama'a muna gane wannan. Idan ka kyala mutane da talauci, mulkin ka za su hara. In ka kyala al'umma cikin talauci ba, mulkin ka za su hara. Ya za a su raba ka da shi? Saboda ka yi amfani da wannan mulkin ka gina kanka, ka gina 'ya'yanka. 'Ya'yanka na karatu ƙasar waje, su karatunsa ya tsaya. Kana cin abinci, su ba su ci. Kana kaza, ba shine ba? Kuma ko da shugaban addini ne kai, ai kun san akwai shugabannin addini. Ce wannan shugaban addini ne, shi kullum bulbul yake, kullum cikin jin daɗi yake, kullum cikin walwala yake. Sauran waɗanda yake wa shugabanci a addinan can suna cikin wahala. Malam, kullum ƙoƙari za a yi, ya za a yi ya sauka. An fahimci matsalar? Haka za a yi. Saboda me? Ba a jin daɗinsa. To shi Mu'awiya, duk wanda ya karanta tarihin Mu'awiya, Allah ya hore masa iya mulki, ya san mulki. Allah ya hore masa iya mulki. Kasa akwai iya mulki, akwai wanda shi ɗabi'atan bai iya mulki ba ne, da ya zo mulki disaster ce, bala'i ne kawai. Saboda rashin salo. Kun sa akwai salo na mulki. Ka je ka duba tarihin mulkin Usmanu da mulkin Umar. Duk yadda ake ganin Umar da tsanani, tsananinsa akan abi Allah ne. Tsananin Umar akan abi Allah ne, kada a saɓi Allah. Amma in ka koma ɓangaren haƙƙin jama'a, sai sun ci ya ci, sai sun yi bacci ya yi. Ana ganewa ai, ba wai jama'a yake tsanantawa ba, a'a, tsanani ya shiga tsakani ne mutane da dokokin Ubangiji.
Tsayawa ya tsayin daka a tabbatar haƙƙin Allah an ba Allah, haƙƙin mutane an ba mutane. Lokacin da aka zo Uthmanu, to malam, mutane sun manta da wani abin da ake cewa talauci. Talauci dai mutane sun manta da shi. Yau a ce ku zo ku karɓi gari, gobe a ce ku karɓi mai, jibi a ce ku karɓi kaza, ba yadda za a zauna da mutane ba a yi musu wani abu daga mai gidan gwamnati ba, saboda iya mulki. To shi ma Mu'awiya yana daga cikin waɗanda Allah ya ba su salo na iya mulki. Mu'awiya ya san mulki, ya iya mulki. Daga cikin abin da yake yi, kula da iyalan gidan manzan Allah, yana kula da su. Wa kana yafidu ilaihi, wannan ja'iza kyautar tana kaiwa gare shi. Fa rubbama ajazahu bi 400 alfi dirhamin, wani lokaci yakan bashi dirhami 400,000, dirhami 400,000. Kai malam, ko naira 400,000 ai ba ƙaramin magana ba ce, wannan kyauta ce. Wa ratibuhu fi kulli sanatin 100,000, albashinsa duk shekara 100,000 ake ba Alhassan daga lalita gwamnati. Malam, talauci bai yi ba. Ana fahimta? Duk wata harka da ta shafi talauci, Allah ka raba mu da shi. Shi talauci ko bauta Allah baka jin daɗinsa. Allah gane waye akwai kuɗin. To kaji, kuma duk maganar da mun sha yin wannan magana, yau da za a ce duk ɗan ƙasa a ɗauki naira miliyan 1 tak a bashi, miliyan 1, ƙasar gaba za ta yi ba baya ba. Duk wanda aka ba miliyan 1 bai da gida, wani a ƙauye 500,000 ta sai mai gida, kuma ya sai abin sana'a. ‘Yan kasuwa za ku shaida an ba mu miliyan ɗaya ɗaya. Ana gane ai? Duk ɗan Najeriya a bashi miliyan 1, za mu dawo da kuɗin ne kasuwa da gudu. Dama a buƙace muke. Mai ɗiban shinkafa ya ɗiba, duk ba yunwa ake ciki ba. Mai ɗiban masara ya ɗiba, mai ɗiban, ƙarshe duk abinci za su ƙare. Kenan kasuwanci ya me? In dai kasuwanci yana juyawa, to ƙasa ba ta durƙushewa. Duk ƙasashen da ake gani ana hangen su, irin su Dubai, irin su China, me ya ɗaga su? Aikin gwamnati, kasuwanci. Idan ba kuɗi a hannun mutane, za a ga ɗan kasuwa ya tagumi. Shi ma wanda ba ɗan kasuwan ba yana can ya tagumin, ba kuɗin saya, ya karɓi bashi, ya ƙara kai malam, talauci bai ba. Allah ka raba mu da talauci. Eh, talauci ko fitowa ya Allah ka sa kan mu fito. Eh, can wurin. To kaji, ba abin kirki ba ne. Malam, abin da ake bashi dinari 1000. Ka lissafa min 100,000 sau 1,000. Kaga ai wasu 'yan kwandaloli ne sun isa cefa ne. Eh, 100,000 sau 1,000, miliyan 1, miliyan nawa? Miliyan 100, 100,000, 100,000 har sau 1,000. To wannan shine albashin da Mu'awiya yake ba Alhassan dan Aliyu dan Abi Talib duk shekara. Kuma ba alfarma ba ce, lalita gwamnati cike da kuɗi. A ɗauki kuɗi a ba 'yan ƙasa malam su samu sauƙi, ba a ƙyale su da talauci ba. Idan ka ce ai kai baka ci, eh, ya za ka ci ka hana wasu? Komi gidanka akwai abinci, su ba su da abinci. Ba imani, ba yin daidai a ciki, ba tausayi. Kowaye kuma ya haka bai yi imani ba kuma bai yi tausayi ba. To kaji, a je a duba tarihi. Fanqata sanatan an zahabi li Muawiyata, wata shekara sai Alhassan ya yanke bai je wajen Muawiya ba. Waja'a waqtul ja'iza, lokacin ba da kyauta yi, fa ihtaja Alhasan ilaiha, kuma Hasan yana buƙata a bashi wannan kyauta saboda yana cikin budget ɗinsa, duk shekara ana bashi. Kaga bana ma zai me zai saka rai. To sai ya buƙatu zuwa ga wannan kyauta. Wa kana min akramin nas, yana daga cikin mutane mafiya karamci, abin hannunsa yanzu ne zai ba wannan ya ba wannan. Fa arada an yaktuba li Muawiyata li yab'atha biha ilayhi, tunda bana bai samu zuwa fada ba, ya so ya rubuta wa Muawiya a aiko masa. To kaji, eh, ma'anan kuma za ku gane wani abu, ku rage zargin malamai. Ka san in za a ce ai malami ya yi kaza, talauci fa in ya doki mutum rudewa yake. Muna ganewa? Idan talauci ya bugi mutum, malam, sai ima sallah asuba raka'a huɗu, kamar subhanallahi ya ƙara ma biyu.
Wallahi jama'a, ana ganewa? Talauci idan ya doki mutum sai ima sallah ba daidai ba. Ka kusan ba inda ake natsuwa kamar sallah. Eh, mutum baya iya rayuwa sai da kuɗi. Ɗan adam bai iya rayuwa sai da kuɗi, yana da buƙatuwa zuwa ga kuɗi don rayuwarsa. To da yawa muna zargin malamai, ka malamai ma ashe suna son kuɗi. To gashi sahabbai ma suna son kuɗi, ko ba haka ba? Alhassan jikan manzan Allah, shekara ta zagayo ya laluba ɗan abin da ke shigowa daga lalitar gwamnati ya ga bai shigo ba, ya duba ya duba ga buƙatu kuma ba kuɗi ƙasa, kuma yana buƙata a yi. To kaga kenan ya ce malami ya yi wannan, ba ka iya zama ba kuɗi malam, dole ka tashi ka nemi kuɗi. To kaji akwai abin yi da yawa da kuɗi ba, akwai abin yi da yawa, sai dai ba a samu ba. Allah ka samu samu. Falamma nama tilkan laila, lokacin da ya baccin wannan dare, ra'a Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama fil manami. Talauci da rashin kuɗi ya matsawa Alhassan. Alhassan ɗan Aliyu ɗan Abi Talib ba kuɗi a hannunsa, yana buƙace, har yana shirin rubuta takarda zuwa ga sarkin musulmi Muawiya ya aiko mai da abin da ya saba aiko masa. Da ya kwanta bacci sai mafarkin manzan Allah. A cikin mafarki faƙala lahu, annabi ya ce masa, ya bunai, ya kai ɗana, a taktubu ila makhluqin bi hajatika, yanzu kai abokin halitta mutum zaka rubuta bukatunka ya biya maka, me ya same ka? Jama'a muna gane wannan. Wannan menene? Ba zargi ba ne? Kada ya haka ko ya so ya rubuta a aiko masa, sai ya ga annabi a mafarki, annabi ya ce masa kada ya rubuta. Wa allamahu du'a'an yad'u bihi, annabi ya koya masa addu'a da zai riƙa yi, kuma har yanzu addu'o'in suna nan da yawa, in ka yi kuma za ka samu, amma in ka yarda. In ko gwada Allah za ka yi sisi ba ka gani, domin ba a gwada Allah. Na sha faɗa mana ba a gwadawa, ba a gwada Allah. Idan Allah ya ce kaza zai maka, ka yadda zai maka, to zai maka din. Wato zan faɗi wannan a babin lalura, lalura ta sa zan faɗa mana wannan, don akwai abin da in an baka misali sai i zaman maka wa'azi. Ana ganewa? Ranar cikin dai kwanakin nan, cikin kwanakin nan ba zan iya riƙe ranar ba ko in tuno. Cikin kwanakin nan akwai yaro da yake hannuna, yaron ɗan uwana ne. Wannan yaro na ɗauke shi na kai shi makaranta inda za a biya kusan 200,000 kuɗin makarantarsa a shekara. Na kai yaron nan ban da ko kwabo, amma alfarma an karɓi yaro, ko sabulu ban aika ba, komi ko sisi, kawai na ba da kuɗin motar mai kai shi. Kuma na yi alkawarin idan wani abu ya shigo, in sha Allahu ta'ala zan tura kuɗin makarantar yaron nan. Allah cikin ikonsa sai aka turo min da 50,000 cikin inda nake karatu, naira 50,000. Wannan 50,000 ba ta yi minti 10 ba sai na juya ta zuwa ga biyan kuɗin makarantar wannan yaron. Jama'a muna gane wannan? Na tura wa wannan malami naira 50,000 ɗin nan. Me nake so in kawo mana? Wallahi azim ba a yi awa ɗaya ba wani ya kira ni daga wata jiha, ban san shi ba bai san ni ba, ya ce in turo akan nomba na zai turo min wani abu. Ina tura masa account number sai turo min naira 50,000. Wallahi azim naira 50,000. Yanzu wannan 50,000 da na bayar ta dawo a cikin me? Ƙasa da awa guda. Ba a yi awa ɗaya ba da tura 50,000 ɗin, da cewa in turo account, da turo min 50,000 bai yi awa ɗaya ba, sai ga 50,000 ɗina ta dawo, kuma can na rage bashi. Wannan da ni ya faru, kuma ba a yi mako ɗaya da yin wannan ba, wallahi ba a yi sati ba jama'a. Wannan abin ya zama mun wa'azi. Zaune kawai na yi, wato Allah Allah ne jama'a, yaƙini ne kawai ba mu da shi. Ma anfaqatum min shay'in fa huwa yukhlifuhu. Wannan naira 50,000 Allah kaɗai ya san buƙatar da take a kanta. An fahimta ai? Iya buƙatar da ke kanta Allah kaɗai sani. Amma haka na ɗauki wannan na haƙura na tura, Aiko nan take Allah ya dawo min da ita ta wata hanya inda ba na zato ba na tsammani. Bare ka ce a wani ɗalibi na ne ko wani nake ku, a'a, inda ba zato, jihar da ni ban da kowa a jihar, jihar da ba ni da kowa, nan take. Malam, inda a ce imanin na gaske ne sosai, malam, ya kamata a ce nan in ƙara imani sosai. To da yake imanin sama sama ne, an fahimta ai, ce to bari in sake turawa, ko ba haka ba? To kaji, to amma da yake imanin sama sama ne, to wannan kuma nan take shedan za a ce ko sai tuno min da wasu bukatun gida, sai kuma na karkata can. To kuma ƙarshe da na tura a sake turowa. Wallahi jama'a, idan muka yadda da Allah, duk abin da ya ce zai mana zai mana. Duk abin da ya ce zai mana to zai yi mana shi. Wannan baya daga ni a wurina, baya daga cikin labari, abu ne da ya faru da ni bai kai sati guda ba, ya kuma zama mun wa'azi. Allah ya gyara zukatanmu. So don haka mu zama masu ainihin wato yaƙini. Allah ta'ala muke roƙo ya ƙara mana yaƙini. Ma kana bihi min alkitaba ko nan ne Alhassan ya yi watsi da wannan niyya tashi na rubuta ma wani bukatarsa, ya fasa. Fa zakarahu Mu'awiyata waftaqadahu. Tunda yanzu ya fasa rubuta mai, don wa ya fasa? Domin Allah. Sai Allah ya tunatar da Mu'awiya, a'a, aiko Hassan ba raba mu aika mai da haƙƙinsa ba. Ana ganewa ai, haƙƙinsa na bara ba mu bashi ba. Wa qala, ya ce iba'athu ilaihi bi mi'ati alfin, ku aika mai da 200,000, dirhami 200,000. Fala'alla lahu daruratun fi tarkihi alquduma alaina. Ta yiwu rashin zuwa da bai zo ba yadda ya saba yana da wata lalura. Kai malam, magabata akwai ba da uzuri, magabata akwai ba da uzuri. To kaji, fa humilat ilaihi min ghairi su'alin, nan take aka ɗau wannan kuɗi aka aika masa. Wa qasama Allah malahu thalatha marratin. Idan kana bibiyan tarihin Hassan, sau uku yana raba dukiyarsa da Allah. An gane raba? Ya ɗauki dukiyarsa ya raba biyu ya ba Allah rabi, ya ɗauki dukiyarsa ya raba biyu ya ba Allah rabi. Alhassan sau uku yana yin haka. Wato malam, wanda ya yarda da lahira ya yarda. Eh, mu dai muna ɓangaren dafe dafe. Allah ta'ala ka ba mu irin wannan yaƙini. Wa kharaja min malihi marrataini. Kai, akwai sadda ya taɓa ba da dukiyarsa gaba ɗaya sau biyu. Ya raba biyu ya ba da rabi sau uku. Ya ba da dukiyarsa gaba ɗaya sau biyu. Alhassan ɗan Aliyu. Alhassan, duk wannan kirkin 'yan Shi'a ba su faɗi. Ba ka taɓa jin 'yan Shi'a suna bayanin kirkin Hassan. A'a, Hassan ba nasu ba ne. Ni dai ina tambaya 'yan Shi'a, 'yan Shi'a, don Allah ku gaya mana laifin da Hassan ya muku. Me Hassan ya muku? Hassan dai ciki ɗaya suka fito da Husaini, ko ba haka ba? Ciki ɗaya, uwa ɗaya uba ɗaya, kuma dukansu jikokin manzan Allah. Wa hajja 25 marratan mashiyan. To kaji, ya yi aikin haji sau 25 a ƙafa, ba raƙumi ba doki, a ƙasa. Allah ka ba mu ikon aikin haji. Malam, duk wanda bai aikin haji ba yana cikin baƙin ciki, ba haka ya so ba. Aikin haji, duk wanda aka ce maka wannan bai aikin haji ba, to dai sai dai kawai ka ga yana, amma dai yana nan da baƙin cikin abin. Musulmi Alhassan ɗan Aliyu so 25 yana aikin haji a ƙasa. Wa kana misbahan lil Qur'anil Karim la yaghibu anhu laylan aw nahara. Kai musahiban ne su, ai ku ba ku gyarawa, idanun na sun riga sun tahi. Wa kana musahiban lil Qur'anil Karim. Alhasan ya zama yana mai yana ɗan farewa Qur'ani, la yagibu anhu, baya rabuwa da Qur'ani lailan aw nahara, ko dare ko rana. Wa kana min alkarami ala janibin azimin. Dangane da mutunci da mutuntaka, alheri, ai kun san alheri, taimako, to dai yana da ta cewa yana da girma a cikin taimako, yana cikin waɗanda ake ƙirga su akwai taimako. Ana gane magana? Waɗanda ake kirgawa masu taimako.
Ka san shi taimako zuciya ce. An gane ai, taimako ba zuciya ce. Idan mutum Allah ya ba shi zuciyar taimako, sai ka ga yana yi baya ganin wahala. Akwai wanda in za ka zauna da shi shekara 1000 ba zai amfane ka da komi ba. Shekara 1000 ba ruwan shi da kai, saboda baya da wannan ruhin, bai iya ba. To kaji akwai wanda ko kiransu ka gani to tambaya za su yi maka, yanzu buƙata ta so ko an musu mutuwa. An gane ai. Amma daga ba wannan tambayan ba, wannan limamin nasu ya yake ciki, ya rayuwar shi, ya 'ya'yansa, ba abin da ya dame su. Kaga ko irin wayannan to ba su dai da amfani ko misƙala zarati, me amfanin su? Yanzu in ka je dai ban so in kama sunan wani, ka ɗauki wanda ake magana abin nan wa yake mai gidan mai AA Rano, yadda ake faɗin alkhairinsa, waɗanda dai suka san shi AA Rano, waɗanda suka san shi suna faɗin alkhairinsa. To tunda alherinsa aka faɗa, shi yasa muke faɗi. Allah ya ƙara masa arziki mai albarka kuma ya ƙara masa imani. Waɗanda suka san shi sun ce ana amfana da shi, yana taimakawa mutanen ƙauyensa da zakka, yana taimaka musu da abinci. Kaga wannan za su shaida ɗansu ya samu kuɗi. Shi AA Rano, mutanen garin shi gaba ɗaya, mutanen garinsa, ba wai shi ya fi su imani ba ne yasa Allah ya bashi, a'a, ba ya fi su kyau ba ne, a'a, tsari ne na Allah ya hore wa shi AA Rano don ya taimaki jama'arsa. To idan yana taimakon, to yayi abin da Allah ke so. Idan kaga Allah ya hore ma a garinku, ya ɗaga ka da arziki, ya baka ne don ka taimaki mutanenka. Idan baka taimake su ba, yana iya karɓewa daga hannunka ya ba wani wanda zai taimake su. Ko da cikin dangi kaga Allah ya ɗaga ka ya hore maka, to ya hore maka ne don a dame ka fa. Za fa a dame ka mala. Duk wanda aka haihu kai ne, wanda zai kai ɗa makaranta kai ne, wanda zai yi kaza kai ne, kai ne, kai ne, kai ɗin ne. Bahaushe ce hannu mai miya shi akan bi da me? Shi akan bi da lasa. Malam wanda bai da kokobo ina ma ruwan wanda shi. Amma wanda yake da shi ana son yayi me? Ya taimaka. Ina jin labari daga nesa na taimakon AA Rano ga jama'ar garinsu. Ba ni nake taimakon ba, amma ina jin daɗi, daɗi nake ji, domin na san in dai ana tausayi irin wanda shi ake faɗa yana yi, malam Allah zai tausaya mana. Saboda annabi ya ce irhamu man fil ardi yarhamukum man fis samai. To kaji yanzu inda ɗan siyasa ne sai ka ce ana mai campaign. To Allah ya sa ba ɗan siyasa ba ne. Ka san haka muke mu kuma. Idan mutum ya yi alkhairi ba matsala a yi misali da shi, a faɗi alkhairinsa don mutane su yi mai, su yi koyi. Abin alkhairi ya yi, idan da sharri ya yi ba za mu faɗi ba, ba ma fata mu faɗi sharrinsa ko mu faɗi sharrin waninsa. Allah ta'ala ya ƙara masa albarka. Alhassan ɗan Aliyu yana cikin waɗanda suke mutanen alkhairi. Ya ƙulu Sa'id ibn Abdul Aziz, haka ne ko? Sa'id ɗan Abdul Aziz yake cewa sami Alhassan rajulan ila janibihi yad'u Allah an yumallikahu 10,000 dirham. Wata rana Hassan ya ji wani mutum kusa da shi yana addu'a, ya Allah ka bani dirhami 10,000, ya Allah ka bani dirhami 10,000, yana addu'a. Faqama ila manzilihi fa ba'atha biha ilaihi. Nan take Alhassan ya tashi ya tafi gida ya ɗauko dirhami 10,000 ya bashi. An gane ai. Nan take ya je ya ɗauko wannan dukiya ya bashi. Wa zakaru anna alhasana ra'a gulaman aswada. Malamai suke cewa ko masanan tarihi suka ce wata rana Alhassan ya ga wani bawa baki, aswada baki, ya akulu min ragifi ko min ragifin luqmatan wa yut'imu kalban hunaka luqmatan. Akwai masa a hannunsa, masa idan ya ci guda ɗaya sai ya ɗauki ɗaya jefa wa kare, sai karen ya ci, shi yunwa kare yunwa. Ana ganewa? Bawa ne fa, an kawo masa abincinsa, amma kuma an waye gari ga kare a wajen yana shi ma yana buƙata. Idan ya yi loma ɗaya sai i jefa wa kare loma ɗaya. Haka yake yi. Faƙama ila man to wannan, faƙala lahu, Alhassan ya ce ma hamalaka ala hadha, kai ko me yasa kake raba abincinka kana ba kare? Faƙala ya ce inni astahi minhu an akula wala ut'imu.
Ya ce wallahi kunyar karen nan nake ji, yana kallo na in cinye abincin nan ban bashi ba. Kunyar kare, bawa yana jin kunyar kare, amma yau mutum baya kunya ya ci ya ƙoshi, mai gadinsa ya kwanda yunwa. Ya za a ya kare ka da ransa, ya sai da rai ya kare ka? Wallahi bai yiwuwa. Shi yasa da kun ji an ce sojoji sun gudu a wajen yaƙi ko 'yan sanda, kar ku ji zafin su, cikin yunwa suke da talauci. Bawa yana cin waina ya ce kunya nake ji in cinye wannan masa in kyala wannan kare ban san masa ba. Kai malam, wannan akwai abin dubawa, akwai abin kallo a nan. Faƙala lahu Hasan, nan ne Hasan ya ce la tabraha min makanika hatta atiyaka. To bawa, ka tsaya inda kake ka jira ni ina zuwa, kar ka bar wurin nan sai na dawo. Fa zahaba ila sayyidihi, nan take tafi wurin mai gidansa. Fashtarahu, ya ce nawa ne bawanka wane wane? Ba siyarwa zan yi ba, taimaka ka siyar mani. Ya saye shi. Washtara al-ha'id, ya siyar da, ya sai gonar da bawan ke gadi. Ana ganewa? Gadi gona da yake gadi, wanda aka saye shi don ya gadin gona, ya sai bawan, ya sai gonar. Allazi huwa fihi, wanda yake ciki. Fa taqahu wa mallaka wal ha'id, ya ce na yanta ka na baka gonar. Saboda ya ciyar da kare. Yanzu aikin da Alhassan ya masa, Allah ya aiko shi ya masa. Ana ganewa ai? Malam, kai dai ka bi Allah, Allah zai aiko wanda zai maka wahala. Ba a taɓa samun wanda ya bi Allah ba ya wulaƙanta. Kai wa Allah ka gani, Allah zai aiko wanda zai maka. To kaji malam, mu fa an waye gari addinin Allah mun bashi yana walle walle. Addinin Allah mun kasa gina shi, kuma ba mu rasa abin da za mu gina shi ba, amma ba abin a zuciyarmu. Kowa ya tashi aure dan 100,000 sai ya kashe, amma iya ba addini 50,000, ikon Allah, turka turka kenan. To kaji nan take faƙalar gulam, sai wannan bawa ya ce ya maulaya, ranka ya daɗe, kada wahabtul hayta alladhi ko lillazi wahabtani lahu, na ba da gonan nima sadaka ga Allah da ka yanta ni domin sa. Waye ba waye ba malam, akwai mazaje, akwai rijalu, kuma akwai zukuru. Bare kuwa eh, ai wasu ana gane maza ne a irin nan, wasu ko sai an je wajen mai wajen jima'i. Wa kana sibtun nabi sallallahu alaihi wasallam kharijan an sultani batanihi. Jikan manzan Allah ya samu ya fi ƙarfin cikinsa. Jikan annabi ya fita daga mai ikon cikinsa. Ka san mu cikinmu ke iko da mu. Shin ko ba ku gane ba? Yanzu saboda ciki ba ma barin addini mu tafi wajen neman abinci? Eh, yanzu za mu iya bari mu nemi abinci yanzu da yamma duk safiyancin mu tafi neman sanin Allah? Zai yiwu? Ashe cikinmu muka fi bauta fiye da mu. Cikinmu ke juya mu ba mu ke juya shi ba. To shi Alhassan Allah ya taimake shi, shi ke juya cikinsa. Fala yashtahi ma la yajidu, duk abin da baya da shi baya marmarin shi ma. Idan bai mallaki abu ba, ba ma ya marmarin sa, bare ya magana shi, baya marmarin sa. To kaji, wala yukthiru idza wujida, idan kuma ya samu baya wuce iyaka wurin ci, baya yawaitawa, yayi tabarna baya yi. Wa kana la yaskhatu wala yatabarram, ya kasance baya fushi kuma baya tilas. Ana ganewa? Ya ce dole sai an yi kaza, in ba a yi kaza ba dole kaza yi, a'a baya haka. Malam, wannan fada za a zauna a mai karatun sharhi, to ya ishe mu, mutum ɗaya ya ishe mu mu koyi rayuwa a gunshi. To mu je, wannan cikin namu yana wahalar da mu mala. Cikin mu ba malar, cikin mu yana ba mu wahala, muna shan wahalar ciki. Eh, idan ba taka tsantsan muka yi ba kuma sai ya halakar da mu. Ciki da kake gani, duk abin da muka gani za mu ci, komi ka gani a dai zuba. Wa fi yawmin min al-ayyam ra'a raihanatan nabi sallallahu alaihi wasallam fi manamihi. Wata rana dan lelan manzon Allah Al-Hasan ya gani a cikin mafarkinsa annahu maktubun baina ainihi, an rubuta tsakanin idanunsa a goshinsa, an rubuta qul huwallahu ahad Allahu samad har zuwa ƙarshe.
Fa fariha bi zalika, sai farin ciki, ya ce ikon Allah, Qur'ani a goshina. Fa balaga zalika Sa'id ibn al-Musayyib, sai labari ya kai wa wani tabi'i ko Sa'id ibn al-Musayyib. Fa kala, ya ce in kana ra'a hadhihi ru'ya, da yake shi Sa'id ibn al-Musayyib masanin tarihi ne, wato masanin mafarki ne, in dai yayi wannan mafarki, fa qallama baqiya min ajalihi, ajalinsa kaɗan ya rage, ya kusa mutuwa. Ana ganewa ai, ya kusa tafiya. In dai ya ga an rubuta Qur'ani a goshinsa, ya kusa mutuwa. Sa'id ibn al-Musayyib, malam, an yi mutane. To kaji, faƙala ce in kana wannan mun wuce. Wa hadha alladhi waqa'a faqad suqiya al-Hasan summu marratin, as-summa marratin. Abinda malamin can ya faɗa shi ya faru. An ba Hasan magani, an ba shi guba ba karo ɗaya ba. A mai dubara a ba shi guba. Ka san akwai gubar da ake ba mutum mai dogon zango, guba mai dogon zango. Akwai guba mai yanzu yanzu ta mahaukata kenan, masu son kashe mutum yanzu. Amma ƙwararrun Yahudawa waɗanda suka ƙware, mala, sun ga dama su kira malamai dina ko su kira kaza, ba haka ake yi ba, a sa musu guba a abinci su ci su tashi lafiya. Ashe gubar tana nan tana ci, ana nan malam wane bingiri, ana nan malam wane bingiri, ana nan malam wane bingiri. Ba Yahude, Yahudu tuba babu. To kaji, Alhassan ba a daɗe ba aka ba shi guba ya ci, hatta qatta as-summu am'a'ahu. Ba a daɗe ba ko wannan guba ta tsitsinka hanjinsa. Faja'ahu akhuhu Husayn, sai Husayn ya zo wajen shi, wa huwa fi akhiri anfasi, yana gab da mutuwa. Husaini, Husaini jikan manzan Allah, baya ɗaukar reni ba, ai baya daga kafa. Da shi aka yi wa mubaya'a, malam, sai dai in za a ƙare. Ana ganewa ai, ba za ta sa'u ba. To kaji, ato dan wasu ma ya rawa bare dan makiɗa kayan gidansu, ko ba haka ba? Ba zai yadda ba. Amma Alhassan Allah ya yi shi da haƙuri. Dama mutane haka Allah yake yi, wani mai zafi, wani kuma Allah ya shi mai sanyi. Labari ya kai wa Husaini, Alhassan yana gab da mutuwa. Faƙala lahu, ya ce man saka sum, ɗan uwa, taimaka ka ban labarin wanda ya baka guban nan, tunda an san wanda ya aikin. Gaya mani wanda ya baka guba. Faƙala ya ce walima ya akhi, me zai sa in gaya maka wanda ya bani guba? Ƙala ya ce aqtuluhu wallahi qabla an adfinaka, wallahi ba zan ɗaga mai ba sai na kashe shi kafin in binne ka. Ana ganewa? Wannan zai koya maka wani yanayin tsarin tarbiyya a nan. Idan ka saki almajiranka, ɗalibanka, to dai da an yi faɗa da kai za su je su rama faɗa, ko ba haka ba? Su zafin kai su rama faɗa su yi a'a, ka tabbatar ɗalibanka na hannunka. Ana ganewa ai? Ka nuna musu ko an maka wani abu kada wanda ya tanka, a tafi a haka. To mu je. Faƙala ce ya aki, innama duniya faniya, innama duniya faniya, duniyan nan ƙarewa za ta yi. Duk wanda ya kashe wani a duniya,
Wala aqalla alayhi aw yakuna.
Iko sai Allah, wai sauri nake a gama. Wala aqdiru alaihi ko aw yakuna bi ardin, yake cewa tabbas sai na kashe shi, sai dai ko in ban samu iko akan shi ba, ko in yana wani gari. Shi ne ya ce fa ukallifu shukhusa ilaihi, a nan ne zan ɗora wa kaina neman sa. Shi ne fa atakallafu shukhusa, shi ne ai atakalluf, ba ɗora wa kai nauyi ba, to zan ɗora ma kaina nauyin nemo shi da lalibansa inda ya shiga. Faƙala ya ce ya akhi, innama duniya faniya, ya ce ya kai ɗan uwana Husaini, sako ransa ya ɓaci, wa ya baka guba? Bai ce wane ba ne a je a yi faɗa, a'a, duk wanda ke da baya baya faɗa, ba nashi ba ne. Mu duba iyayenmu jama'a, iyayenmu misali ne gare mu. Malam dattijo duk abin da aka yi masa sai ya haƙuri ya shanye, saboda ya san yana da me, yana da baya. Idan bai yi haƙuri ba, yaƙin zai tashi a kansa ya koma tsakanin 'ya'ya, kuma ƙarshe ba a san radda zai ƙare ba. Amma in ya haƙura fa, an ba shi ɗan mai kunya. To yana da kyau mu saba da wannan, musamman masu 'ya'ya. Ba komi ne za ka tura ɗanka ya faɗa da shi ba.
An ɓata maka ko an zage ka, a'a. Hakan nan ɗalibai, ba komai ne zaka tura ɗalibanka ba ka ce a yi kaza. Ka riƙe ɗalibanka a hannunka. Akwai inda za a yi aiki da arna za a yi, to nan sai ka sake su, rana amfani ta zo. Amma in ba wannan ba, riƙe abinka. Ya ce ya kai ɗan uwa, duniya ƙararra ce. Da'ahu hatta alka ana wa huwa inda Allah. Ƙyale shi mu haɗu gaban Allah kamar gobe. Ƙyale shi har mu haɗu gaban wa? Gaban Allah. Wa aba an yusammiyahu. Hassan bai gaya wa Husaini wanda ya bashi guba ba har ya koma ga Allah. Bai kashe fitina ba. Duk wanda za a mai abu ya ce sai ya barbada, sai ya faɗi an mun kaza, an cuce ni, an yi kaza, to ƙarshe ya haɗa husuma tsakanin 'ya'yansa da 'ya'yan wani, ko ya haɗa husuma tsakanin almajiransa da na wani. Wannan baya daga cikin koyarwar musulunci. In dai muna karatun nan don mu koyi darasi, malam, wannan darasi ne, ko ba haka ba? Dan uwansa na jini ya ƙi ya gaya masa wanda ya bashi guba don kada a samu husuma bayansa. To kaji, shi yasa kuma Umar ɗan Khattabi ya ji daɗi, ya ce wane ne ya kashe ni? Aka ce Abu Lu'lu'atal Majusi ne. Ya ce na gode wa Allah da bai sanya mutuwata a hannun musulmi ba. Na farko zan tuhumi kaina, wani musulmi ne wa rashin adalcin da ya iya kashe ni? Ɗaya kenan. Na biyu, kaga ba 'ya'yana su kama binsa akan wani abu, kafiri ne. To kaji, wa ila rihabil janna ya sayyida shababi ahlil janna. To dai sai mun haɗu a farfajiyar aljanna, ya kai shugaban matasan aljanna. To ina jin tarihinsa ya zo ƙarshe. Idan Allah ya kai mu rana ita za mu tashi akan Husaini dan Aliyu dan Abi Talib. Subhanaka Allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barakallahu fikum.